Wasu daga cikin jihohin da wannan lamari na ƙarin kuɗin man fetur ya shafa a Najeriya sun haɗa da jihar Katsina, kamar yadda Bishir Manir, sarkin noma mazaunin birnin Katsina, ke cewa.
Amma da muna shan mai ₦910 da ₦900 da kuma 905. A kwatsam muka waye gari sai gashi yanzu muna sayan mai ₦985, wani wurin ma har da 90. Ba mu san yadda aka yi ba wannan abu ya faru haka. Kaga mun samu ƙari na wajen ₦80 kenan zuwa 70 zuwa 80 ɗin lita ɗaya a Katsina yanzu haka muke shan shi.
A Abuja ma, babban birnin tarayya, haka lamarin ƙarin kuɗin man ya wakana, kamar yadda Mamman Mansur, wani direban taksi, ya shaida mani.
Yau muna sayan shi 945, amma a da ya kasance 825. Farashin gwamnati ne muke sai dai yanzu haka, dan mai yanzu ma daga NPP sun sha mai. Farashin 'yan kasuwa ya sai 930, 925.
Farfesa Ahmed Adamu, masanin tattalin arziki ɓangaren man fetur da ke jami'ar Nal a Najeriya, ya mani ƙarin bayani game da yadda yake kallon wannan lamari.
Duk rana Iran tana samar da ɗanyen man fetur da ya kai ganga aƙalla miliyan 4, kuma tana daga cikin ƙasashe da take samar da man fetur da duniya duk rana. Idan ta ce bari ta janye man da take samarwa domin ta hukunta waɗannan ƙasashen da suke goyon bayan Isra'il, ba ma waɗannan ƙasashen kawai za su sha wahala ba, har da ƙasashe tattalin arziki na sauran duniya baki ɗaya, saboda abin da zai faru shine za a samu ƙarancin ɗanyen man fetur ɗin, wanda ƙarancin shi zai sa ya yi tsada. Duk matatun man fetur da take sarar shi ɗanyen man fetur ɗin zai masa tsada, wurin saidawa su ma a gidajen mai zai ƙara tsada, wanda dama duk nazarin da aka yi a can baya an gano cewa duk lokacin da ɗanyen man fetur ya yi tsada, haihawan farashi yana ƙaruwa a kasuwanni na duniya baki ɗaya. Sannan ganin cewa ita Iran ƙasa ce wanda take a daidai gabar da tekun da ake hada-hadar ɗanyen man fetur, in ta ga dama za ta iya toshe wannan kafar da ake zirga-zirgar shi ɗanyen man fetur ɗin wanda yake zuwa daga ƙasashen yamma, wanda kuma zai ƙara raguwar shi ɗanyen man fetur a kasuwar duniya, wanda zai ƙara sa shi ya yi karanci da tsada.
Tashin farashin man fetur a kasuwannin duniya na da alaƙa ne da buƙatar da ake da ita ta man a daidai wannan lokaci da wasu jiragen ruwa na dakon man fetur ba za su iya bi ba ta mashigar ruwa ta Hormuz da 'yan majalisar ƙasar Iran suka jefa ƙuri'a ta amincewa da a datse sanadiyar hare-haren da Isra'ila ke kaiwa ƙasar.